Yau, assalamu alaikum. Wannan datar ta foreign visits from 2014 to 2020, to modeling ɗinta shi zan yi bayaninsa yanzu. Da farko dai dama you have to import important libraries. Wannan itertools na iteration ne, wannan pandas Excel ɗin Python kenan, wannan NumPy, it handles arrays very well, wannan matplot library is for plotting, wannan is for girman figure, wannan kuma shi ma statistical toolbox ne, stat model wanda wannan kuma shi ma pyplot ne. Magana ɗaya ce da wannan, sai dai kawai bambancin yanzu shi wannan na karɓo shi ne sabida figure size display, shi kuma wannan asalin plotting ɗin wannan, shi kuma wannan is the background ɗin yanda background ɗinka zai kasance na plotting ɗin. Wannan kuma na karɓo ARIMA model daga cikin status tools wanda yake nan. In ka ga dama za ka iya commenting out wannan ko kuma ka bar shi, ya danganta dai don amfaninsa ya zo. So wannan dai shi ne. Nan gurin kuma muka yi calling data ɗin, muka karɓi sheet 2. So amma currently ban tunanin a wannan kwamfutar wannan part ɗin zai aiki, sabida haka sai ina da shi a Dropbox ɗina. Tourism new data, bari mu ga data, tourism data new, tourism data new, wannan kenan. Na yi right click, sai in yi copy path, sai in danna nan ya koma, sai in zo daidai nan gurin, daidai ina ne ne, bari ma dai in fara ma ɗan yin pasting ɗinta a nan don in ga iya inda. Yawwa, Dropbox Python file shi ya sa. Ka gani, yanzu sai in yi control X. Na san daga daidai inda zan saka ta, zan saka ta a Ahmad, daga Ahmad zuwa nan gurin nan, control V. Yawwa, sabida ta yi reading ɗin a sheet 2 datar take. So idan na yi running ɗin wannan, insha Allah ina sa ran zai yi. Bari in koma sama in gani. Yawwa, ya yi running, ta karɓi data kenan. So subhanallah, bata karɓa ba. To bari mu gani menene error ɗin. No, okay, a ɗaya kwamfutar tawa Ahmad ne, amma a nan wannan kwamfutar tawa MM, sunan wannan ɗin MM. Saboda haka ina sa ran yanzu in na yi running za ta yi insha Allah. Sunan kwamfutar ne. To yanzu ta yadda ta yi running, bari in tafi cell na biyu. So a nan gurin kuma idan da zan saki datar in ce df, an sa hash a nan, idan da zan ce df, ka ga datar yadda take, is just months: January, February, March, April, May, June, July, har zuwa dai January zuwa December, January zuwa December, ka gane, daga 2007 har zuwa 2014, kawai January to December ne. Sai kuma shekarar 2014, 2014, 2014, 2014, 15, 15, 15, tunda har sai an je December. Kaga yadda data take. So shi kuma wannan 012 ɗin is just index count. So kaga datar is 1 1 2 3 4 5 6, is in millions, ka gane? So yawanci in za ka yi aiki da irin wannan datar ya kamata ka yi rescaling ɗinta ya zama na irin 1.5 million, 1.6 million, ka gane? So wannan number ina so in ganta a mazaunin irin su 1.5, 1.6 ɗin nan, ka gane? Saboda ya zamana cewa ina irga 1.5 million, 1. Shine sai na yi dividing ɗin shi wannan people ɗin ba, sai na ce df of people of wannan people ɗin, ka gane? Sai na ce to divide by 1 million. Allah sa 1 million ɗin ne an sa cursor a nan.
Gani, yawwa, uku gaba uku baya, yawwa. To yanzu da zan kira df yau, a tsaya, a tsaya. Okay, sai ka ce df of people equals to sai ka ce df of people equals to sorry, za ma ka iya cewa df dot people, p o p l, yawwa, equals to wannan. Shine yanzu idan ka danna zai kawo maka, ka gani? Saboda ɗazu kawai na rubuta ne, yanzu na yi rescaling ɗinta, ta zama rescaled. Kaga yanzu 1.4, 1.1 million, 1.3 million, 1.8 million. Kaga ya fi daɗi irin, ka gane? So shine sai mu tafi nan, sai in zan yi copy ɗinta. Abin da yasa zan yi copy ɗinta, saboda ina so zan amfani da ita a mazaunin in karɓi months, in karɓi year, ka gane ai. To shine na ce to bari in karɓe ta, a bari in karɓe ta ma tukunna, amma sai na ce dot months. Kaga dot months. To wanne ne months ɗin? Months ɗin shine ina df take? Ya tsawo da yawa wallahi, wulaƙanci. To bari mu dai yi haƙuri mu kai a yawwa, ga months nan. Wannan shi na kwafa. Bari in yi suppressing ɗin wannan. In nayi suppressing, yawwa, kaga na karɓi months ɗin. So yanzu duk randa na kira months zai zo January, February ne kawai zai zo. Sabida haka yanzu let's plot the data by months. To yanzu bari in yi plotting ɗinsa. Shine sai na ce to bari ma tukunna yanzu df.set index, wannan index ɗin ƙirgan 0 1 2 3 ɗin nan zan mai da shi kawai zama January, February, March, April. In place equals to true shine zai saka maka ya zama da cewa ya yi replacing ɗin, ya cire df ɗin, ya cire months cancakat a cikin wannan column, ya cire column ɗin months ya mai da shi index, kuma sannan ya goge months, ya zama da kawai months ne. To shine yanzu sai in yi df.plot. Kaga yanzu idan na yi df.plot, automatically zai plotting against index ɗinsa, kuma index ɗinsa is month. Sai kawai na ɗan yi y label a nan, na ɗan yi x label a nan, ka gane? Shi wannan tick params ɗin is just trying to size ɗin ticks. In kai plotting ɗan, bari in nuna ma ticks dai. Ticks su ne wa'annan su January, December da zai rubuta, su ne ticks. To su ne na ƙara size ɗinsu. So normally in kai plotting data, ka gani, za ka gani ai ban yi running ba, tsaya in running. Yawwa, kaga 0.004. To yanzu kuma issues ɗin shine zai dinga zo maka a su 0 point, amma ba wani matsala. Idan ka yi 1 2 3 4 5, kaga 1 point wani abu million kenan. Nan 1 million, kaga nan 4 million, ya fi daɗin gani. So idan muka yi, za mu ga a September, ɗaya daga cikin shekarun nan, ta wani shooting datar, an samu spike. Wannan ita ake cewa outlier ko kuma noise, sabida za a ce datar kowanne is the same, amma kawai a nan an samu spike. Wannan is in it's sai ba a considering irin wannan, kawai sai a cire shi, a ce masa outlier ko a ce masa noise, saboda datar ta zama kawai tun daga dai inda tafi majority, wanda nan gaba za mu yadda ake filtering ɗin wannan. To shikenan, sai mu tafi. Na ce let's get the statistical distribution of the data. In ka rubuta data.describe zai baka, gashi nan 73 ne count ɗin da 73 data. Wannan kuma zai baka quantiles ɗin datar, quantiles ɗin datar, wato standard deviation ɗin data is 0.005, wato 0 point na muga 1 2 3 4 5 6, wato kamar 50,000 kenan ko ya aka yi. So min gashi nan 1 million, maximum gashi nan 46, 46, 4.6 million kenan. 75% of the data is this. Ga wannan shine 25%, wato quantile 1 kenan. Wannan kuma 75% quantile 3. Median ɗin data ɗin kuma gashi nan is 0.02, median ɗin kenan. Kana so zaka ɗan yi Interquartile range analysis, za ka iya amfani da wannan ka fitar da outlier. So sai na ce let's group the data by year, ka gane, and take the mean. So shi ne sai wannan group by wani function ne wanda in ka sa shi zai grouping by, sai ka bashi abin da kake so ya grouping. Ina so ya grouping wannan by year. Ai ka san nan month ne, nan is index ko? Index kuma month ne ko? To ina so ya yi grouping ɗin month of each year, ka gane? January 2009, February 2009, irin wannan, ka gane? Ya yi wannan, ina so ya yi shi, sannan ya yi sorting, kar ya yi min sorting, kawai ya bar shi yanda yake. Ya ɗauki mean ɗin, ka ga zai ɗauki January, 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 February, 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 February. To ragowar kuma is just trying to make the plot beautiful, wanda idan na run wannan za ka ga abin da nake magana. Ka ga January 2014 month ne a farko, sai year a, ka gani, February 2014, March 2014, April, irin ya maka plotting ɗinsu in ya yi grouping ɗin data by wannan dot mean ɗin, ka gane? Ana saka shi ne idan data tana da yawa, kamar yadda muka yi bayani a wancan bidiyon cewa dot mean ɗin idan akwai abin da ya cancanta a ɗau mean ɗin nasa zai ɗauka, in babu zai bari. A misali ƙaddara shi akwai January guda 100, ka gane, a iya January akwai months guda 100 a iya January, to zai ɗauki mean ɗin months ɗin. Akwai months masu suna January a misali a iya 100, a guda 100 a 2014 kawai. 2014 tana da January uku ma ƙaddara. To wa'innan January guda uku zai ɗau mean ɗinsa, amma idan January ɗaya ne a 2014 zai kawai ɗauki iya January 2014 ya tafi, tunda babu wani wanda zai ɗauki mean ɗin. So shi ne, kuma ma in ka ɗauki mean ɗin abu ɗaya ai is shi ɗin. So wannan kenan. Haka zai ɗauko January, February har zuwa. To idan ka je September 2017, abin da ya sa na yi wannan abin na san sabida a nan gurin na ga wajejen September nan an samu spike, ina ga shi yasa nake ta so in ga wannan wani wata ne, wace shekara ne. So shi ne amfanin yin wannan datar wannan da ka ga na yi ɗin. So sai mu tafi gaba. In muka tafi gaba, sorry, bari mu tafi gaba. Yawwa, sai na ce let's plot the histogram of our data. Yana da kyau a ringa plotting histogram ɗin data sabida a san inda ya fi, a san distribution ɗin da take obeying. Ka gane, in normal ne, in skewed ne, ko ma wane iri, ga distribution nan kala-kala. Sai muka ce let's plot the histogram of our data. To histogram dama function ɗinsa ba wani function ɗin kirki ba ne, kawai in ka rubuta sunan datar dama df. To people, the people is the main data I am interested in. Ko sai ka ce people dot hist. Wannan duk labeling ne, ga su nan duk labeling ne kawai, x axis, y axis, dan dai ya fito. Sabida haka ga shi nan histogram ɗin wani iri sun tare a nan tsakanin 0 to 1. Amma wannan na da ne fa, bari in run yanzu za ka ga su 0 point wani abu za ka gani. Yawwa, sun tare a nan, sai kuma nan a tsakiya ba komai. Wannan wani irin histogram ne? To shi ma dai za mu gani. To at least ka san data ka is right skewed ne ko left skewed, wa ya sani. So shi kenan, sai autocorrelation da partial autocorrelation. Shi ma dama na yi maka bayanin autocorrelation, amma dai zan ƙara yi. Autocorrelation shine relationship between data points, na gaba da na bayansa, na gaba da na bayansa, na gaba da na bayansa, ya suke alaƙa. In muka lura za mu ga in ban da wannan na farkon, duk ragowar ma ba su tsallake confidence bound ba. So datar ba ta wani correlating da kan, babu wani significant lags. Lag kuma shine na farko da na biyu, as in na farko lag 1 kenan, na biyu lag 2, na uku lag 3, irin haka, na huɗu lag 4, na ƙarshe lag n. In data tana da point 1000, To na ƙarshen shine lag. In ka kalli first 20 ma za ka gane inda data ta nufa. So abin da ake magana fa da wannan lag ɗin shine, as in kai grouping ɗinta in 20s, ka gane? So the first group su ne lag 1 ɗin. Ya danganta ma dai da yadda autocorrelation ɗin naka yake. In ka bari dai ma bayani mai sauƙi kawai. In data tana da point 10, to na farko lag 1 ne, na biyu lag 2, na uku lag 3. Bari mu barka a haka. Wannan is the easiest way to explain autocorrelation. To ya na biyu yake alaƙa da na ɗayan? Wannan shine autocorrelation. Partial autocorrelation shi ma dai bari in rona wannan, in rona wannan, sai in tafi in rona wannan. Yau partial autocorrelation shi ma idan ARIMA ne, partial autocorrelation da shi ake gano P, shi kuma autocorrelation da shi ake gano Q, shi kuma D shine difference ko. So P ɗin kuma shine na autoregression, Q ɗin kuma na moving average ko. So wannan shine. Sai muka ce to bari mu yi plotting density. Duk da dai ma density ai magana ɗaya ce. Density, what is density? Density is distribution, which is histogram. It's the same thing kawai. Ban ma san me yasa na ƙara yin wannan ba. So amma dai a nan za ka ga na yi, in kana so ya maka za ka sa KDE a nan. In ka sa KDE zai baka distribution function kenan. Ina jin dai akwai abin da ya sa ni abun nan, amma dai na riga na yi plot. So ka gani, yawwa. Kuma already dama mun yi ai da muka yi muka ga datar tana maƙalewa a nan duk nan gurin kuma ta ƙi sai ɗan wani guri. To shine. To sai kuma mu je gaba. Bari in ringa danna shift enter sabida yawwa. Sai quantiles. Quantile kuma ai mun gani, idan ka ce kana so ka ga quantile ɗin datar, ka san normally in kana da data kana so ka yi fitting ɗinta da wani distribution, wanda shi wannan distribution ɗin sai ka wato ainihin yi amfani da shi wajen describing datar. So akwai wani QQ plot da ake yi, quantile quantile plot. Wato quantile yana nufin idan ka raba datar gida 100, 25% ɗinta yana ina? Ka gane a irin wannan 25%, 50%, 75%, 100% shine quantile. 25% ɗin datar shine ake cewa first quantile, 50% shine second quantile, 75% shine third quantile, ka gane? To shine. Don kai QQ plot ɗin data, idan yadda data take varying iri ɗaya ne, wannan jan theoretical ɗin za ka ga ya haɗe da wannan blue, saboda kenan 25% ɗin datar da ake distribution da ke cikin wani distribution da kake so ka yi fitting is almost having the same probability with datar ka. As in, in a can nan value 3 ne, kai kuma nan 4 ne, to probability samun 3 a can da probability samun 4 ɗinka is almost the same. Saboda haka kawai zaka iya zuwa ka samu wannan distribution ɗin ka mai da shi, shi ma ya zamana yana da su 3 da 4 a nan, saboda komai zai obey. Wanda in muka ɗan yi bayanin statistics da kai, insha Allah za ka fahimci abin da wannan yake nufi. So shine sai na ce bari mu ga range where the 80% of the data lie. Wannan kuma already dai kawai ni ban san ma me yasa tautology nake yi. So nan gurin is all about calculating confidence interval. Na gane confidence interval ne ba ta tsaya ba. So confidence interval gashi ya ce the mean is 3 3 0. Wannan 10 to the minus 6 ɗin nan ka san me dama tun a can mun yi dividing by 10 to the 6. Saboda haka mean ɗin is like, ba zan ma dai iya cewa ba, saboda kawai dai 3.5 10 to the minus 6 in kai times 1 million zai baka 3 3 mil 3 kenan, 3 3 wani abu dai. So sai aka ce da 80% of the, ka gama abin da ta samu. As in, that is very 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 complicated. Confidence interval ɗin ma ya iya dai, amma ina jin saboda wani constraint da na saka a nan. Kaga nan ai alpha ma is 0.5. Alpha kuma shine in ka cire 5%, ka cire 5%, kaga 95% kawai dai wannan ga manta da shi, sai na ma bayanin sa nan gaba. Sai testing the data stationarity.
Dickey Fuller ana amfani da shi wajen gani ko data is stationary, ba ta da trend, ba ta tashi ko tana sauka. So ka gani ma me na ce ma a nan ne? Na ce zan ma yi ne? Ina jin ban ma yi ba, ko na yi ne? September 2017 extraordinary, okay. Yawwa, a nan gurin sai na ce to gaskiya wannan September 2017 ɗin tana da matsala, saboda haka zan cire ta. Saboda haka ina ga sai na cire ta, sai na ƙara kirawo datar. To yanzu dai in order to save time bari in ƙara yi, amma za ka iya yin dot drop, ka gane? Yanzu tourism data new dot xlsx, tourism data new. Allah sa ba new 2 ba ce, an je in gani da ka je ka yi kanka bayi. Ita ce dai, amma wannan karin sai a kira shi 3 ɗinta. To in haka ne, zan ɗauko wancan mana kawai in ban san me na je na yi ba gaskiya, amma ya kamata a ce na yi shi da Python ɗin don ka gani. To a ranar ban san me ne ba, saboda haka zan ɗauki wannan duka, control C, tunda a can sheet 3 ne, kawai sai in zo nan gurin sai in wannan, sai kawai in saka sheet 3, control V. Yawwa, sheet 3, sai ka danna shift enter. To ta yi, amma kar fa ka manta mun ce df.people divide by 1 million a can, kuma nan ba mu saka ba. Kar ka manta exactly duk abin da muka yi da waccan datar shi za mu ƙare, kawai modeling ɗin ne zai bambanta. As in a can ban modeling ba, a nan na yi modeling. Kuma na san abin da ya sa na canja ra'ayi shine wannan outlier ɗin za ta ɓata min model ɗina. Ka san yawanci in za ka yi modeling kana cire duk abin da yake zama very irregular. Normally ko in za a yi abubuwa ma za ka ga ana cire yara masu rigima. Akwai exceptional a komai. So saboda haka sai kai shift enter. Nan gurin ma dai is the same, na san abin da na ƙara yi. Na ƙara plotting ɗin datar wanda yanzu za ka ga ba outlier, ka gani ta fito tartar. So na ƙara describing statistics ɗinta, na yi histogram, na yi wannan plot ɗin mai haɗa man da waye ne ɗin nan, wannan code ɗin. Where is the code, where is the code? Wannan code ɗin ba group by ne, grouping ɗinta by wannan, wanda already na yi ma bayanin group by a wancan bidiyon na how to sample data. Na ƙara yin histogram ɗinta, yanzu ta ɗan bani wannan, na je na autocorrelation. To idan ka lura autocorrelation ɗin yanzu, ka gan shi? Ka ga yanzu yana si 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 yana wannan tafiya. To a ƙa'ida nan tafiya ya kamata yi, saboda in ka lura ai data tana tashi ta sauka, ta tashi ta sauka. Yanzu ba ARIMA muke ba bare in ma bayani, amma dai ga autocorrelation ɗinta dai, kaga datar is tana tashi tana sauka. So relationship between lags is like lag 1 da lag 2 da lag 3 da lag 4 suna da inverse relationship da lag 5 da lag 6 da lag 7. Sannan su ma haka, su ma haka. Ya gane? To kaga mutum daga nan zai san inda data ta nufa. Sai kuma ka zo sai na yi plotting ɗin KDE ɗin da kyau. Kaga yanzu datar ta nuna min cewa it is left skewed. Ko? Probably yanzu idan na samu wani distribution zan saka, ina jin da normal na yi ta. Yawwa, to kaga quantile ɗin yanzu, dan Allah ga quantile. Ka quantile ɗin, at least distribution ɗin da na yi amfani da shi ina jin normal ne, kuma ga yanzu ta yadda ta karɓa, at least akwai ɗan similarity na probability tsakanin in ka ce za ka yi modeling data da normal distribution, quantile ɗin ya yadda. So ga sample mean. Kaga da na yi confidence interval ɗin yanzu ta yadda ta faɗa. Ya gane? Kar ka manta a nan ban yi dividing by 1 million ɗin nan ba, bana so lokacin sallah ma ya kusa. Shi yasa nake ta sauri. So bari in je gaba. A'a, wulaƙanci ya baya zo mun. A nan take? Now we will begin the modeling. So abin da yake faruwa, ina so zan yi modeling ɗin data nan. Tun da data tana yin sama da ƙasa da sama da ƙasa, shine nace bari ma in fara yin plotting data in ganta. In kai plotting datar za ka ganta. Ga ta nan, ka ga yadda take. Tai sama tai ƙasa, tai sama tai ƙasa, tai sama tai ƙasa. Kaga za mu yi amfani da sine function kenan. Saboda haka shine muka ce let's decompose the data to see how it behave. Kana so ka tabbatar ya trend ɗinta, ya seasonality ɗinta yake, ya ake decomposing data.
Za ka kirawo decompose, za ka kira wannan function ɗin, sunan shi decompose, start model.tsa.seasonal import. Amma kana yin decomposing ne idan ka san lokacin da data ka take repeating, saboda shi function ɗin idan za ka yi, kaga yanzu muka ce decompose, wannan dai kawai assignment ne, amma ga asalin function ɗin, seasonal decompose with frequency of 12, tunda datar shekara take maimaita kanta, ka gane? Sannan wace datar a ciki kake so? Df.people, tunda ai ita muke aiki a kai. So wannan is very important since the data is yearly. To trend, in kai shi decompose wannan function ɗin, zai baka ‘ya'ya uku. Idan kai wannan decompose ɗin, ‘ya'ya uku ne. Idan kai decompose.trend, zai baka trend ɗin, tashin datar. In kai decompose.seasonal, zai baka seasonality ta, tashi da saukanta, purely ba tare da trend ɗin ba. In kai dot resid, zai baka residual, wato idan ka cire tashin ta sama, ka cire seasonality ta, data ce kawai ka fasa ta, ka gane, ta zama gida uku, ka cire trend, ka cire seasonality. To shine yanzu sai kai plotting ɗin, gashi nan za ka yi subplot 411, wato 4 4 rows, subplot 4, first row, first column, sorry, me ake cewa, first column, first row, first column, second row. To subplot ne dai. Yanzu an ɗan tsayan ma da shi haka dan dai ka ɗan ga code ɗin, sai ka ɗan yi pausing ka ƙara gani. So shikenan, sai dai gashi nan dai na yi plotting guda huɗu ne, saboda haka 1 1 1 2 1 3 1 4. Da na yi plotting ɗin asalin datar, ka gane, na yi plotting ɗin asalin datar. Shi wannan legend ɗin da na sa location is best, zai samu inda ya dace sa location. In ka ma videos ɗina na plotting, duk za ka gane wannan code ɗin na plotting. So yanzu ya yi decomposing data. Ga asalin datan nan, ga trend ɗinta nan, kaga trend ɗinta ya ɗan sauka a nan, sai ya tashi haka. Ga seasonality ta nan, oscillating take. Ga residual ɗin nan. Amfanin wannan dama ka sani, za mu iya modeling ɗaya daga cikinsu, sai mu ƙara ragowar. So wanda daga baya za mu yi su insha Allah, ba wannan bidiyon ba. So sai model and fitting the data. Ayyo ayyo, yawwa, to modeling and fitting the, yawwa, to bari in danna nan, modeling and fitting the data with sine and cosine function. So abin da na fara shine sai na ce to tunda data is yearly, bari in sa frequency ta, tunda sin omega, wallahi bari ni kuma bana son rubutu, amma bari in ɗauko snipping tool. Ka san shi snipping tool yana ba da dama a ɗan yi zane. In ya yadda ma ya buɗe kenan da wuri. So to kafin ya buɗe dai, ina so in yi bari in ɗan yi maka wani wannan a nan, ayya, bari in yi insert cell below. Yawwa, wannan shi in ka ɗan sa new, ka ɗan je kai snipping ɗin wani guri, bai karɓa ba kenan. Yawwa, in kai snipping wani guri, to bari ka gani, sine, tunda data tana yin wannan, sai in ce omega x, ka gane, plus, a misali tunda Fourier ne, ka san Fourier is a summation of sine and cos ko? Sai in ce plus cos, sai ka buɗe nan ka sa omega. Wallahi ban iya rubutun ba ne, amma dai ga omega, ga x, ka gane? Sabida wancan seasonality ɗin da na gani na haka haka, ka san datar haka take, tana haka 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 haka. To shine sabida trend ɗin kuma sai na samu wani linear function. Ka san linear function, in ka ce x is linear, yana adding ɗinsa, ka gane? Shine sai ba da wannan. To shine za mu yanzu. To wannan omega ɗin is frequency, sabida haka frequency is 2 pi over f. Sabida haka sai na ce to f equals to 12, frequency is 2 pi over f, ka gani? In dai ka ɗan taɓa yin harkar sine da cosine, za ka gane frequency is 2 pi over f kullum. To sabida haka bari in running nan. Yawwa, sabida haka shikenan, sai nan gurin sai na zo akwai wani Function da ake cewa curve fit. Shi curve fit me yake yi? Idan ka kira shi, kawai za ka gaya mai function ɗin ne, ka gaya mai datar, ka gaya mai function ɗin da kake proposing, ka gaya mai data, kawai ya ɗauke ta ya saka mata. To shine sai shi wannan abin da yake the time interval as x, ka gane? To shine sai ne f dot index. F dot index ɗinka shine ya zamana cewa shine wannan ɗinka, shine x ɗinka in ba x kenan. Amma idan a misali wani variable ne, a misali stock price against demand ko kuma velocity against time, irin wannan, sai ka sa x ɗinka ya zama time, ka sa y ɗinka ya zama wannan. Sabida haka yanzu dai gashi x ɗin kawai na sa ya zama df dot index, nan gurin kuma y ɗin na sa ya zama people. Ka gane? Saboda yawanci in za ka yi fitting, ai dama wani abu against wani abu ne, ka gane? To amma mu x ɗinmu is time, tunda time series ne wannan. Sabida haka sai muka ce dot x. So yanzu ba abin da zai dame shi da x ɗin. Amma yawanci wannan dot index ɗin ana sa shi ya dinga counting daga zero har zuwa iya length ɗin datar, ya fi sauƙi, ka gane? Saboda ya zama zero, tunda Python daga zero take kamawa, sai zamana time 0, time 1, time 2, time 3, ka gane? Saboda idan ka zo za ka yi shi wannan curve fitting function ɗin, dole sai ka bashi x. Yanzu bari in baka misali, bari in je in saka df, ka gani, df df dot index, df dot index, control enter. Ka gani, 1 2 3 4 5. To wannan kaga a can ai da na maida su January da February a gurin. To abin da yasa na cire su, na ma tuno yanzu abin da yasa na cire su kenan. Abin da yasa na ƙara calling data, saboda ina so ya zamana cewa na saka x array a mazaunin wannan, saboda shi curve fit ɗin nan shi dole ne sai ka bashi x axis. In baka bashi ba, to ka jawa kanka. Saboda haka shine. To shi kuma y axis sai zama df dot people. Na san ka fahimci wannan. Shikenan, sai ka kira function ɗin. Wannan shine sarki. Idan Allah ya sa ka fahimci wannan, to duk da ka tashi za ka yi modeling ɗin, kawai sai ka zo nan ka kalli datar, ka tuno function ɗin da kake ganin ya dace da ita, kawai ka zo daidai nan gurin, ka zo daidai nan gurin ka canja equation. So abin da yake faruwa, na ce zan yi fitting datan nan da ax square. Da farko da x na yi, kaga x ɗin, x da x na yi, da na yi da x sai in saboda trend ɗin sai na ga ba ta fitting da kyau, sai na ƙara x square, shine sai ta. Amma ga Fourier terms ɗin ga su nan, da sin da kuma cos omega x. So wannan dai is just, idan zan iya rubuta wannan abun, ina ma zan iya rubuta shi? Yawwa, x square, ka gane? Nan kuma sai in ce x x plus, shikenan ma, alhamdulillah. To amma nan za mu saka a misali ax plus b, dama duk mathematician ya san dole ka saka coefficient, plus b plus c plus d plus intercept ko plus e a misali, saboda ya zama na ax plus, ya zama na a0 plus a1x plus a2x square plus a3 sin x plus a4 cos x. Kaga coefficient guda huɗu kenan ko? Shi yasa yanzu da a da b da c da d da e su za ta je ta samo. Za ta yi amfani da by default wani method da sunan shi least square method. Least square method, least square. In ka je za ka gani insha Allah yanda least square method yake operating I fitting ɗin data da shi. Saboda haka basically dai here we define the function, sunan shi test, kuma ga function ɗin ka bashi wanda kake so ya returning. Kaga da na ce define test x, Shine variable ɗinka A, B, C, D, E su ake so a samu. Sai ya returning wannan, wanda shi dama duk da kake so kai computing su za ka zo ka je ka canza. Sai na ce to compute function takes the test function s data, y data argument and return the coefficient a, b, c, d and e. Kamata in sa e amma ban saka ba. The estimated covariance of parameters in cov. Saboda haka it will return the parameters a, b, c, d and e, sannan kuma da covariance matrix. Shi kuma covariance matrix shine matrix of results, ka gane? Shine matrix of result. Saboda haka shi yasa a nan gurin tunda abu biyu zai returning, sai muka ce to param ya ɗebi parameters ɗin a, b, c, d, e ɗin da ya yi estimating kenan. Covariance matrix ɗin da shi ake amfani a samo confidence interval ɗin su wayannan parameters ɗin da ya estimating. Sun da a ɗin nan ai ka san zuwa zai yi ya ta guessing, ya ta guessing ya za a yi fitting ɗin datan nan. Shi least square method yake zai ta guessing. To idan ya samo ɗan wanda yake kusa kusa da shi with least error, shine ma least square error ɗin, with least error in kai reading up ɗin shi za ka gani with least error. To shine zai maka returning ɗin su, ya ce ga su nan, sai ba da covariance matrix wanda zaka iya amfani da shi kai. To a nan gurin shine sai mu ɗauko wayannan returned values ɗin, sai mu saka mu gani yayi. Ka gane ai zero ɗin dama yanda ka yi su a haka in this order, a haka zai dawo maka da su. Kaga a 0 times x square plus b times this plus c times this plus d times this plus e. To hakan nan haka zaka bar shi yanda ka saka shi. Method ɗin nan kuma least square. So abin da za a gane shine first you need to define your function, then you fit the function. Ai haka ma muka yi a ARIMA in ka lura. You define the function first, you fit the function. So a algorithm ɗinka shine a nan gurin zai define function arbitrarily, ka gane? Sai ya fitting function ɗin, in bai ba ya zo nan ya ƙara yin defining wani sabon function. Abinda algorithm ɗinka zai wannan rubutun zai ringa generating har sai ya samu wanda ya ma fitting ɗin data, ka gane? It can take tons and tons of iterations, wanda insha Allah za mu ga yadda za a shi kuma mai optimizing ɗin wannan, sai zamana cewa automatically yana yin wannan. To yanzu wannan shine bayan ta maka return result ɗin, sai ka sa shi ka gani yayi. In yayi shikenan. To shine yanzu bari in run code ɗin nan, ina fata ka fahimce shi. Bari in ɗan ƙara dawo da shi baya don ka gan shi duka, sai in danna run. So yanzu na yi running. So shine this code prints your model parameter values in exact order and send and the second plot. Okay, ni ban san me fa second is that of, okay, and the second is that of covariance matrix associated with the estimation of each parameter. Yawwa, already na maka ma bayanin a jiki. Saboda haka shikenan, print sine and cosine function coefficients, your parameter starting from the first one param. Yawwa, ka gani, zai ma gaya maka ga parameters ɗinka, zai faɗe su. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Print covariance kuma covariance of coefficient, ga covariance of coefficient nan, gashi nan. Dama wannan kawai na ɗan sa shi ya rubuta maka, sai ya faɗe su. So gashi nan, wannan covariance of coefficient ɗin ana yin amfani da su a Monte Carlo. Parameters ɗinka guda biyar ne. Covariance of coefficient guda nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. A, B, C, D, E ko? A, B, C, D, E ko? Kalli daga nan zuwa nan ɗaya, daga buɗe wannan zuwa rufe wannan biyu, daga buɗe wannan zuwa rufe wannan uku, daga buɗe wannan zuwa rufe wannan huɗu, daga buɗe wannan zuwa rufe wannan biyar. Wannan shine ko kuma kowanne a cikinsa da akwai nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So matrix ne, ka gani, wanda idan ka yi reading akan covariance matrix za a ƙara fahimta. Da shi dai ake amfani a Monte Carlo wani lokacin. To sai na ce plotting results, an ga na rona nan, yawwa. Sai na ce plotting result. To kawai kaga shikenan, tunda mun riga mun yi fitting data mu, sai mu plotting ɗinta mu gani. Sai na ce below four lines can be uncommented for plotting result. Okay, na ma riga na yi commenting ma ne. To shine dai sai kai plotting. Me na yi plotting a nan gurin? Idan ka lura, na yi plotting x, y.
Okay, to me x, me y? Sai na ce wa color red, label na ce real. Okay, to real data kenan, real data. So ya aka yi xy zama real data? Akwai inda na karɓi xy ne? Ok, gaskiya ne. Ga x ɗita na ce df.index, ga y ɗita na ce df.people. To na gane. So ba matsala. So okay, yawwa. So shine sannan x answer ɗin dama mun sani shine model ɗin ko? Shine nan gurin na sa model fit. Sai kuma x label, y label, y mutu y rai. Za mu ga na ƙara plotting wani abu, ban ƙara plotting komai ba. Saboda haka I will run this code. Saboda haka ka gani. Real data ja, model fit blue. Sai mun ce let's get the errors and describe their statistical properties. Sai ka yi df.people minus answer. In ka ga dama a nan gurin fa za ka iya saka y ɗinka, tunda already ai mun yi defining y ko? Aka iya cewa y minus answer. So wannan is just the residual. In ka yi zai baka from SciPy statistics in kana son statistics ɗin residual. Amma in ka ce result da describe ma zai wannan kawai na ɗan maka ne don ka ƙara fahimtar, ba iya ta nan ake wannan. Zai gaya maka komai da komai, minimum, maximum, waye mutu waye rai. Amma ka sa result da describe, in resid dot describe zai baka. Bari ma dai in ma ka gani. In shift comment wannan, in shift comment wannan, in zo nan gurin haka, in saka res dot scribe, duk dai magana ɗaya ce. Control enter, kaga ya baka. So ba wani big deal ba ne ba. So normal ne dai, mazaje ne. So at least ka samu wannan. To ka gama. Oh, ashe ma na yi, bawan Allah, to ba matsala. So wannan bari in goge shi. So yawwa, sabida haka sai mu taho mu run wannan. Sai ce let's get okay na sai mu run wannan, sai mu comparing the density with normal distribution, residual ɗin kenan. Ka san ana yin residue analysis, ka duba gani if the residue is normally distributed, then the fit is probably a good one. If it is not normally distributed, then the fit is probably not doing well. Ka gane? So ya ake yi? Density equals to pd dot data frame, empty data frame na buɗe, mu wato mean ne, sigma standard deviation, degree of freedom 1. Degree of freedom za mu yi bayanin sa later, amma degree of freedom is just how your data can be free of the model. Ka gane? Constraint ɗin da kake applying to data ɗin. Dan idan parameters ɗinka, in model fit parameters ɗinka suka fiye yawa, kana rage degree of freedom ɗin data ne. So wannan kawai I'm just trying to plot the data against normal distribution. Ka kalli code ɗin nan a hankali, ka je ka karanta wa'annan. Kai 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 kai, ashe na rubuta abu da yawa. To gashi nan dai, ka karanta nan, ka karanta kuma ragowar, ka gane? Insha Allah za ka gane. Kawai dai na yi density distribution plot ne. To ban ma ga na plotting ba dai, to amma ya kamata in yi plotting. Now let's plot the density for the residue with no. Yawwa, ina jin ma a nan ne. To shine. To abin da yake faruwa dai gaskiya a nan, idan ka kalla plot density PDF, wallahi tallahi ka gama ni yanzu ban san me yasa nake gajiya ba, amma bari in koma. Amma tsaya, zan kawo maka nan, kalli datar a hankali za ka fahimta. Idan na koma nan, ka ga density ai na kira shi a mazaunin data frame empty ko? Sai na sa shi ya karɓi x, na sa shi kuma ya karɓi probability distribution, wanda PDF kawai za ka saka dot norm. Yawwa, to shikenan ma norm dot pdf ɗin x, mu, sigma. In duk wannan, duk wata data in ka bata mu, ka bata sigma, sigma standard deviation kenan, za ta ka rubuta norm dot pdf ɗin datar, PDF ɗin datar, za ta baka probability density function with normal. In ka rubuta Akwai su chi square, su Poisson da waye, ka gane ai. So yanzu da normal nayi. Shi kuma wannan density of CDF zaka cumulative distribution ne of the data. Saboda haka idan ka zo nan gurin, kaga shine sai na ce plot density x density PDF, as in PDF against x kawai, ka gane? Sannan sai na zo na ce histogram true. Abin da yasa na sa histogram true ɗin nan, sabida zan yi residual plot, ka gane? Ina so in gan shi in a histogram fashion. Sai kuma na fitar da legend. Sai figure 2 shi ma na density ɗin CDF, shikenan. Abin da yasa na histogram ɗin sabida ya zamana cewa ka ga wannan histogram ɗin, sannan sai ka ga datar kawai ba ta tsaya ba. To shine kawai sai na yi, ka gane? Ka gani, na yi shi. Sannan kuma sai na zo na yi, na ce wannan shine theoretical, wannan shi ma theoretical ne, eh, theoretical CDF, theoretical PDF ba sosai ma kuwa. Shi kuma wannan shine asalin. Abin da yasa na yi shi a histogram, saboda ka gan shi asalin, ka ga yadda PDF ɗin ya yi fitting ɗin datar. Ka gani, ya yi fitting at least reasonably well. Kawai waɗannan gurin ne ya samu matsala. So we hope we can say that the data fit was reasonable. Sai na ce ga kuma CDF ɗin shi ma, plotting upper and lower bound from the curve. Shi kuma wannan 95% bounds, ka ɗan yi karatu a kansa za a gani. An kira sallah yanzu. So wannan code ɗin ka ga yadda yake. Shi kuma kawai is x minus sigma ko? So ga shi nan dai shi ma an kira sallah. So ga shi nan dai following the function upper confidence bound. Shi kuma nan gurin shi ma za a gani gaba ɗaya. In dai ka ɗan bubbuyi dama ka iya Python dai, wannan will not be any big deal, ka gane? In dai ka koma ka ga nan da na ɗauki NumPy, na kirawo NumPy, sai kuma na kirawo wannan, sai na saka na yi defining wani function wanda kawai shi data za a bashi, sai ya calculating ɗin, ka gane? Sai ya calculating ɗin. Na ce the following function plot the upper confidence. Kawai wannan function ɗin yana plotting ɗin upper and lower confidence interval, x plus sigma, x minus sigma, ka gane? Sabida haka sai applying the function to the model curve. Wannan model curve ɗin ba shine which is answer ba, in baka manta ba, answer sunan shi a can. So sai kuma nan ma na plotting answer again, sannan kuma wato model ɗin kenan ba. So sai kuma na yi plotting ɗin upper, na yi plotting ɗin lower, which is u da d, sai kuma na yi plotting x da y, which is normal curve ɗin na gaskiya. So wannan ragowar duk kwalliya ne. Sabida haka sai muka samu wannan baƙin shine real data, ka gani? Blue ɗin upper da lower ne, green ɗin kuma shine model ɗinka, which is really, really reasonable. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan harka. A tsakani ga Allah, anan za mu tsaya, ba mu koma nan. Yawwa, to shikenan, alhamdulillah. So insha Allah ƙarin bayani na maka shi daga baya.